Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 15. Hayatuddin, waye sai mai daga irin Hamma Saifuddin? Ko Allah ma bai halicce ku iri ɗaya ba. Hamma Saifuddin mutum ne mai tsafta. Kai kuma irin ku ne ake cewa kai dai ka ga gaye a titi, kar ka ga makwancinsa. Kai da inda ka tuɓe wandon ka nan kake tsallake shi. Dare suka yi baki ɗaya dan shi ma ya san halin shi kenan. Raihana kuwa cikin dariya ta ce, "Kar ka damu autan Ummi shalelan Hamma Saifuddin. Daga yau zan riƙa share maka side ɗinka." Dariya ya cikin jin daɗi kana yi wa Raliya gwalo cikin raha ta ce, "Au, nan da yaushe za ta koma ka dawo kana min ƙaramin murya?" Dariya suka yi baki ɗayansu banda Ummi da zuciya take yawan tsinkewa tana faɗuwa ras ras. Shi kuwa buzun nan wata ƙofa ya buɗe tare da kutsa kai cikin wannan korido ɗin. Wucewa ya ba tare da ya tsaya ba a cikin wannan haɗaɗɗen falon mai azabar kyau. Ya kuma bayyana a wanda yake da tsananin girma da faɗi, kana ga step ɗin da zai sada ka da sama. Sallama ya tare da dukawa gefen Ummi. Kyakkyawar mace wacce za ta iya kai shekaru 49 ko 50. Kyakkyawar ce wacce yawan shekarunta bai samu nasarar ɓoye kyanta ba. Ummi kenan, sai wannan ɗan matashin autan nata da ba zai wuce shekaru 17 da 'yan watanni ba, Hayatuddin. Raliya matashiya yar duma-duma wacce za ta kai shekaru 23. Sai kuma Raihana da za ta iya kai shekaru 26 da ɗanta Affan wanda ba zai wuce shekaru 2 ba. Cikin mai da hankali kan buzun Ummi ta juyo cikin wani yanayi da take ji tun da yammacin yau ɗin nan ta ce, "Baba Ila, ya aka yi ne?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Wasu ne ke sallama da Hayatuddin." Miƙewa Hayatuddin ya tare da cewa, "Mu je, wataƙila Zakariya ne." Kai jujjuya mishi cikin sanyi ya ce, "A'a, ba shi ba ne, polisawa ne. Sun ce Saifuddin ne ya samu ɗan hatsari, yana asibiti." Wata iriyar zabura wa Ummi ta kana ta rintsa idanta da azabar ƙarfi saboda wani irin duhu da jirin da ya rufe mata ido a take. Wani irin rawa jikin da ya fara har cikin hanjin da take jin suna hautsinawa, zuciyarta kuwa tamkar za ta faso kirjinta ta fito fili saboda tsananin razana da kaduwa. Lokaci ɗaya wata zazzafa zufa ta yanko mata, haka ma Raliya da Raihana. Kusan gaba ɗaya a tare suka fito, Ummi kam duk jikin ta rawa yake tamkar mazari. Hayatuddin ne saurin isa gare su kana cikin tsananin kaduwa da firgici ya ce, "Ina Hamma Saifuddin ɗin? Ina yake? Me ya same shi? Ku kai mu wurin shi, wa ya bige shi?" Raihana ko kuka take mai cike da fargaba. Ita kuwa Raliya direban su take rafkawa kira cikin firgici da daga murya take cewa, "Sule, Sule, taho mu tafi wurin Hamma Saifuddin." A hanzarci Sule direba ya taso wanda ya fita bai jima da dawowa ba. Dan shi na ƙofar Baba Bello lokacin da abin ya faru. Kuma ya ta kiran Saifuddin alamun yana neman shi bai ga amsa ba. To sai zaton ko yayi wani wurin ne shi yasa ya dawo shi ɗaya. Motar da ke haraba gidan ya buɗe ya shiga tare da jawo ta zuwa gaban su. Daidai lokacin kuma police officer ɗin yake cewa Hayatuddin, "Shiga mota mu je, yana asibitin medical center ne." Firgici da kaɗo Ummi ya tsananta, jin ƙirjin da take yana bugawa da azabar ƙarfi. Wata fargaba da razani ya rufe ta. Jiki na rawa ta shiga motar da Sule ya kawo gabanta. Sam ta kasa furta ko ƙala domin harshen ta ya mata nauyi. Sam ta kasa furta ko ƙala domin harshen ta ya mata nauyi. Jiki na tsima ta shiga motar wanda ta Raliya da Raihana sun shiga. Shi kuwa Hayatuddin cikin kaifin basira da zurfin tunani irin nasu na maza ya ce, "Ummi, ku je, bari in ɗauko kuɗi zan tawo a UD ɗina." Jin haka ya sa Sule jan motar ya bi bayan police ɗin. Kana suka fita suka nufi medical center Gombe. Shi kuwa Hayatuddin a guje koma cikin gida, san bai lura da Affan baɗan Raihana, wacce ita ma Raihana ta mance da ɗana ta saboda firgicin halin da ɗan uwanta ke ciki. To bare kuma Hayatuddin da Ummi. Cikin sassarfa ya haura matakalan benen har yana taka step biyu. Dare ɗakin Hamman nashi ya shiga, bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya fito yana gyara zaman kuɗi a cikin aljihun shi. Still bai kula da Affan bai wuce. Yana fitowa harabar gidan ya figi mashin ɗin shi cikin azama ya nufi asibitin. Su Ummi ko bisa jagoran jami'an tsaron suka isa ƙofar ɗakin da Saifuddin yake. Suna isowa bakin ƙofa Ummi ta rantsa idanta da ƙarfi cikin tsananin hargitsin rayuwa ta ce, "Ba shi da rai ko Raihana? Raliya baya numfashi ko? Ya mutu ko? Shikenan Saifuddin shi ma ya tafi ya bar mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta kuma fashewa da kuka mai matuƙar ban tausayi. Jiki a mace ta sulale ƙasa ta zauna kan kujerar da ke gefen ƙofar. Cikin murya kuka mai cike da taraddadi take faɗin, "Ya Allah, ka rufa min asiri, ka ƙara rufa min, ka ɗaga ka faɗa wannan bawan naka. Saifuddin, idan ka tafi ka bar mu ya zami da rayuwar mu?" Sai kuma ta kalli da Raliya ta kife kai jikin ƙofar tana wani irin rikitaccen kuka. Cikin matsanancin tashin hankali Ummi ta miƙe tsaye kamar an zabure ta. Da sauri sai Raihana suka rungume ta su ma suka fashe da kuka. Sai sautin nan gurin ya kace mai da koke-koke. Dr. Adnan da ke zaune cikin ofis ɗin shi kuwa, shi ma sai share kwalla yake lokaci zuwa lokaci, sai kuma ya miƙe da sauri jin hayaniya a waje, da sauri ya fito, kana Dr. Arabi ya mara mishi baya. Ganin su Ummi ne sa Dr. Adnan saurin tsaye da hawayen shi ya nufi inda suke. A hankali ya sa hannu ya janye su Raihana a jikin Ummi. Da sauri Ummi ta riƙo hannunsa tare da zuba mishi ido, murya a raunace ta ce, "Adnan, Saifuddin ya rasu ko? Dan Allah ka kai ni na gan shi." Wasu zafafan hawaye ne yana ƙoƙarin zubo masa, da sauri ya mai da su don gudun kada ta kuma shiga wani tashin hankalin. Duk da shi ma hankalinsa a matuƙar tashi yake, sai dai ya fahimci ba ta cikin hayyacinta. Matar da take tsananin jin kunyar shi, ko sunansa ba ta fiye kira, iya gaisuwa ke haɗa saboda fulakon fulanin gaske. Tun da ya zama sarkin da suke kunyar juna, amma ga shi ciwon Saifuddin ya sa ta mance komai har tana riƙe hannun shi. Cikin samun masa ƙarfin gwiwa ya ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, Saifuddin yana raye, babu wani abu da ya same shi na tashin hankali. Illa ɗan buguwa kaɗan, kuma duk an yi settling ɗin komai, yanzu haka ya samu bacci. Ki daina kukan nan dan kin san ba zai ji daɗi ba idan ya tashi ya taddake a haka." Da sauri ta sa tafin hannunta bisa fuskarta, hawayenta ta shiga sharewa cikin hanzari dan ta san abin da ya faɗa gaskiya ne.
Dan a duniya idan akwai abin da Saifuddin ya fatsana a rayuwarsa, bai wuce ganin ɓacin ran mahaifiyarsa ba. In ya ga tana zub da hawaye, hankalin shi tashi yake birkice mata. Tuno hakan yasa ta tsagaita da kukan. A daidai lokacin kuma Dr. Arabi ya karaso inda suke. Nan suka haɗu suka yi ta ƙarfafa wa Ummi gwiwa har sai da suka ga ta ɗan samu nutsuwa kaɗan. Nan suka haɗu suka yi ta ƙarfafa wa Ummi gwiwa har sai da suka ga ta ɗan samu nutsuwa kafin suka juya suka nufi ofis ɗin Dr. Adnan. Kasancewa shine babban doctor da ke kula da masu irin matsalar da Saifuddin yake ciki. Shi kuwa Hayatuddin gudu yake akan UD ɗin shi tamkar zai bar garin, ba tare da ɓata lokaci bai isa medical center. Da sauri ya faka mashin ɗin cikin harabar asibitin, kana ya nufi cikin asibitin inda Raliya ta kwatanta mishi. A tsaye da su Ummi, ganin sa tsaye cirko cirko ya sa zuciyar shi bugawa da azababban ƙarfi. Ido ya tsira musu, tare da sassarfa cikin kiɗima ya isa inda suke. Jikinsa na ɓari ya kalli umminsa cikin tsoro ya ce, "Ummi, ina Hamma Saifuddin?" Kai ta sunkuyar cikin son samawa yaron nata nutsuwa ta ce, "Ba matsala fa, ka kwantar da hankalinka, yana bacci ne." Sai ta kuma sa hannu ta share hawayenta. Kana ta nuna mishi inda su Dr. Adnan suka yi tare da cewa, "Ka je, Dr. Adnan yana son ganin ka." Ba tare da ya ce kuma bai bi inda ta nuna mishi, kasancewa ya san ofis ɗin Dr. Adnan ɗin, so kai tsaye shiga. Inda ya samu Dr. Arabi yana nuna wa Dr. Adnan wasu takardu da suka fi kama da hoton ƙashin bayan mutum da jijiyoyi. Da sauri ya ƙarasa gaban su jiki na rawa, ya sa hannu cikin aljihu ya ciro kuɗaɗen da ya ɗebo sai miƙa wa Dr. Adnan tare da cewa, "Ya Adnan, gashi, dan Allah ayi wa Hamma Saifuddin duk abin da ya dace. In ba za su isa ban ƙaro wasu, mu dai lafiyar shi muke buƙata in Allah ya sa yana da sauran rayuwa." Cikin kulawa Dr. Adnan ya ce, "Ai an mishi komai duk abin da ya dace. Duk wani taimako da ya kamata a bashi an bashi. Yanzu dama numfashinsa muke so ya daidaita. Kuma alhamdulillah mun samu nasarar ceto numfashinsa. Yanzu jira muke zuwa gobe mu ga abin da Allah zai yi." Cikin sanyi Hayatuddin ya ce, "Ya Adnan, ina tsoro kan marasa Hamma Saifuddin." Ka faɗa shi Adnan ya dan bubbuga kana ya ce, "Insha Allah ba za mu rasa shi ba. Sannan ka ce wa Ummi kada a gaya wa Rahama abin da ya faru. A bari in na koma zan san yadda zan yi in gaya mata." Shiru Hayatuddin ya fuska ɗauke da matsanancin damuwa, sai kuma ya ce, "Ya Adnan, yanzu za mu iya ganin sa?" Girgiza kai Adnan ya tare da faɗin, "No, yanzu yana buƙatar hutu, so ba zai yi ku gansa yau ba." Koma da baya Hayatuddin ya yi jingina jikin garu tare da dafe kansa da ya masa nauyi. A hankali ya rantsa idanunsa yana jin zuciyarsa na yi masa ƙuna, wasu zafafan hawaye na zubo mishi. Tausayin Hamman nasa da su kansa ya cika ilahirin zuciyarsa, a fili ya furta, "Ya Allah ka bashi lafiya, ka ɗaga mana kafaɗin shi, ka rufa mana asiri." Tare suka fito wurin su Ummi, bayan sun isa ne Dr. Adnan ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa, kana ya dubi Ummi cikin girmamawa ya ce, "Ummi, ku je gida dan dare ya fara nisa. Yanzu in ya so sai mu zauna da Hayatuddin kafin zuwa gobe mu ga abin da Allah zai yi." Da sauri Ummi ta ce, "A'a, sai dai su tafi, ni su banna anan din na kwana." Raihana ce ta ce, "Ummi, mu ma ba za mu iya tafiya ba tare da mun ga farkawarsa ba." Kai jinjina dan ya san dama hakan ba mai yiwuwa ba ne, dan ya san ƙauna da shakuwar da ke tsakanin ahalin. Dan haka sai ya ƙyale sai ce su shiga ofis ɗin shi, kana shi ya koma ofis ɗin Dr. Arabi. Ya rasa me yasa tun ɗazu Rahama ke ta kiran shi, gaba ɗaya ya rasa me zai ce mata lokacin da ya amsa kiran nata, dan a zaton shi ko ta ji abin da ya faru ne. Ita kuwa Rahama cikin sanyin jikin da take ji tun da yamma ta ce, "Ya Adnan, kana lafiya kuwa? Ina ta kiran ka baka amsawa." Numfashi ya dan fidda kana ya ce, "Lafiya lau Rahama." Rahama, me yana ki bacci har yanzu? Gyara kwance ta tare da cewa, "Ji nake zuciya tana tsinkewa, gabana na faɗuwa, shine nace bari in kira ka in ji lafiyarka." Cikin son sama mata nutsuwa ya ce, "Ki baccin ki, ni lafiya ta lau. In kuma wani abu ke so ki gaya min gaskiya baby, in dawo in miki ko na minti 30 ne in dawo bakin aiki na." Cikin jin kunya ta ce, "A'a, ni ban ce ba wallahi." Da sauri ya ce, "Kin ce mana, tunda dududu bayan sallar isha fa na baro gida, kuma wuni muka yi tare, amma yanzu haƙo ɗinki ya tashi ko?" Da sauri ta ce, "A'a wallahi." "To kai zaman ka, kaga sai da safe." Kafin ma ya magana ta katse kiran. An ce bacci barawo ne mai sace idon kowa, to yau dai bai samu damar sace idon wannan ahali ba. A can ɗaya sashen kuwa cikin New GRA, har gida police ɗin da aka haɗa shi da Zaliha ya kai ta. A bakin makikin gate ɗin gidansu ta tsaya. Kana ya fita daga motar ta yi masa godiya, ya tara abin hawa ya tafi. Da sauri ta fita ta koma gefen direba, tun kan ta karasa zama ta danna hon, dan har lokacin a matuƙar tsorace take. Da gudu mai gadi ya taho don jin yadda ake ta danna hon ba sassauci, da sauri ya wangale mata gate ɗin. Da sauri ta kutsa hancin motar ta cikin farfajiyar gidan nasu da gudu. A tsakar farfajiyar gidan ta yi fakin ta fito. Mai gadi na ƙoƙarin rufe gate, wata lafiyayyen mota mai azabar kyau da tsananin sheƙi ta danno hancin ta cikin gidan. Zaliha kuwa ta juya za ta shige cikin gidan, ganin shigowar mota ya sa ta tsayuwa, yayin da gaba ɗaya zuciyarta da tunanin da ke can wurin kyakkyawan mutumin da ya taimake ta. A sannan aka buɗe murfin mota ya zuro kafafunsa ya fito. Da murmushin sa ya nufi inda Zaliha take. Ita ko kwaɓe fuska ta tare da lankwabar da kai gefe, ya karaso inda take. Ware idanu ya ganin gilashin mota ta fashe, cikin mamaki ya ce, "Hatsari ke kai ne Zaliha?" Cikin muryar shagwaba ta tura baki tare da yarfa hannu ta ce, "Ya Ahmad, bai an kalar ba ne na tadda su a hanya ta dawowa suna ta faɗa, shine suka fasa min gilashin mota. Ba dan a mota nake ba ni ma da sun fasa min kai." Ta karasa magana kamar za ta yi kuka don tausayin Saifuddin da ta baro suna shirin kashewa. Da sauri ya Ahmad din nata ya ce, "Ina da ke ba su ji miki rauni ba ko?" Kai ta gida masa tare da cewa, "Amma dai ai sun yi mota ta illa ai." Cikin kula da shaƙo ya ce, "To alhamdulillah da Allah ya sa akan mota ce, ba kan kyakkyawar kanwata aka fasa ba. Gobe idan Allah ya kai mu za mu je ki zaɓi motar da kike so. Amma fa mai sauƙin kuɗi Hajiya. Na san ki baki san zafin neman kuɗi ba sai san ai ta kashe su ba sassauci." Bayan shi tafi tare da cewa, "To ya Ahmad, duk yadda kace hakan za a yi." Shi ko Ahmad motar ta yi dan kalla tare da cewa, "Wannan din za a gyara sai a saida ta in cika miki samu sabuwa. Ko da wacce bata kai wannan baki samu ta zuwa aiki."
Tsalle ta riƙa yi tare da riƙe hannunsa tana faɗin, "Na gode ya Ahmad, Allah ya ƙara buɗe, Rabbi ya ƙara wa baba malam daraja da lafiya da tsawon rai." Murmushi cikin tsananin jin daɗin addu'a daga mahaifin nasu, ya riƙo hannunta suka shige cikin gida. Wani babban falo suka shiga wanda yake wadace da tsananin tsafta, wasu manyan kujeru ne na alfarma ke zagaye da faɗin falon. Kana sai wani tattausan kafin mai tsananin taushi, sai can gefen dama wasu manyan kanta guda biyu da suke cike da tarin Qur'ani da sauran littattafai, kama daga na addini da na boko har da su Bible. Sai wani babban TV da ke manne a jikin ginin, kana gefen hagu kuma dining area wanda ya sha gyara. Sai kuwa wata kujera da ke tsakiyar falo wacce ta fi kama da ta sarakuna, sai wani stool na glass da ke gaban kujerar. Wani dattijo ne mai tsananin kyau fari kal da shi yake zaune bisa tsakiyar kujerar. Bisa dukkan alamu alwala yayi yanzu duk da an yi sallar isha. Ko da yake haka baya rasa nasaba da kasancewarsa baya zama ba tare da alwala ba. Zaune yake kana ya miƙe kafafun shi bisa stool ɗin, hannun shi a ɗauri ɗaya yana murza su, kana yana ɗan karkaɗa kafafun nashi. A hankali yake motsa labban shi, bisa dukkan alamu tasbihi yake yi, kasancewa ɗabi'arsa ce duk abin da yake baya hana shi ambatan Allah. Can gefen shi ko wata kyakkyawan mata ce mai ɗan madaidaicin tsawo da jiki. Bona ce ta jona jikin soket ɗin wuta, kana ta sa wani turaren wuta mai daɗin ƙamshi. Labulayen falon ta saki saboda yanayin hazo, kana ta rage gudun fanka sannan ta kashe AC gaba ɗaya. Cikin nutsuwa dattijo ya juyo kalli ƙofar falon inda ya ji muryar yaran nashi. Amsa musu sallama ya tare da ba su izinin shiga. A tare suka shigo, gaban shi suka zauna cikin cikar tarbiyya suka ce, "Barka da dare baba malam." Cikin son yaran nashi ya ce, "Allah ya muku albarka." Cikin tsananin jin daɗi Ahmad ya ce, "Amin amin baba malam, mun gode." Murmushi idan ya san yadda Ahmad ke tsananin jin daɗi in ya mishi addu'a. Ita kuwa Zaliha cikin nutsuwa sanin a gaban baba malam suke, ta kalli Hajiya Aisha mahaifiyar Ahmad kenan, wacce suke kiranta da mami, cikin langwabar da kai ta ce, "Mami, yunwa nake ji." Cikin nutsuwa ta matso inda suke kana ta ce, "Ke kina da tsiya ne, komai aka dafa miki ce bai miki ba. Sai ki je kicin ki dafa wa kanki dan ni tuwo na yi." A hankali ta miƙe tare da cewa, "Baba malam, sai da safe." Ido ya ɗan juya kalle ta kana ya ce, "Allah ya ba mu alkhairi. Kada ki kwanta baki alwala da addu'a ba. Kada ki ta jin kiɗe-kiɗen da yake sawa a gidan rediyon ku." Cikin sanyi ta ce to, kana ta juya ta fita. Ahmad ko murmushi sanin an ɗaure ta tunda an hana ta shan kiɗa. Nan suka yi ta hira da mahaifin shi da mahaifiyar shi. Ita kuwa Zaliha kai tsaye falon mamanta ta nufa. Gefen wata mata mai ɗan ƙiba da alamar rashin fara'a a fuskarta, gefen ta ta zauna. Daga ganin matar ƙabila ce ba Hausa Fulani bace, san ba ta da fara'a. Cikin sauƙin numfashi ta ce, "Maman, barka da dare." Murya can ƙasa a daƙile ta ce, "Sai yanzu kika dawo ko? Can ɗakin uwar kika je?" Kwance ta gyara bisa tusita kana ta ce, "Ni da ya Ahmad ne kuma wurin baba malam miki." Kai ta gida kana ta ce, "To tashi ki je ki ci abinci, Zahira ta yi muku auren kuskus." Jin haka ta miƙe da sauri ta nufi dining table. Gefen wash hand basin ta nufa, hannunta ta wanke sannan ta zo ta zauna tana ci suna ɗan hira da mamansu. Kaɗan ta ci ta miƙe jiki a mace ta nufi ɗakinta. Ta zo gab da bakin ƙofar su Zahira, ta ji Zulaihat na ta hayaniya, alamun tana tarfawa Zahira rashin kunya. Kai ta kauda ta wuce ɗakinta don bata cikin yanayin jin daɗi bare kwanciyar hankali. Tana shiga ta cilla wayoyinta bisa gadonta, kana ta zame ta durƙusa a ƙasa tare da kife ƙirjinta bisa gadon. Filo ta jawo tare da ɗaura shi a kanta. A hankali ta rantsa idanunta sai kuma ta yi saurin buɗe su da sauri, saboda ganin tamkar yanzu ake sokawa Saifuddin wuƙa a bayan shi. Gefe kanta ta cikin filo ta saki wani irin zazzafan kuka mai sanyin sauti. Ta jima tana kukan, aka ta bacin da bai fi minti 45 ba ta fara mafarki tana jujjuya kai da ƙarfi. Ta saki ihu tare da cewa, "Mu gudu, kada su kashe ka, ka zo mu gudu. Wayyo ya Ahmad, sun kashe min shi." Sai ta kuma miƙe da sauri saboda farkawar da ta yi. Sai ta kife bisa gadon tana wani irin kuka mai cike da tausayi da rauni. Sai ta kuma miƙewa da sauri kai tsaye bathroom ta nufa. Alwala ta yi kana ta fito ta yi nafilfili, wanda duk cikin sujjada ta shi take wa addu'a. Rana a haka ta kwana ba ta yi bacci ba. Wankan da yake al'adar rayuwarta ma kafin ta yi bacci, amma yau ba ta yi shi ba. Washe gari misalin ƙarfe 6 na safe, Dr. Adnan ya fito daga ɗakin da Saifuddin yake. Duk da sanyin asuba irin na hunturu da kuma sanyin AC da ke zagaye a wurin, sai da Dr. Adnan ya zufa shi rakaf saboda tashin hankali da fargabar da ke tare da shi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane tsantsar tashin hankalin da ke shimfiɗa akan fuskarsa. Cikin mutuwar jiki ya isa ofis ɗin shi. Cikin hanzari Ummi da ke zaune akan sallaya tana jan carbi, ta miƙe tsaye tana mai zuba mishi ido tare da faɗin, "Baba Adnan ya farka kuwa?" Sauran sai ta nutsuwa sai dan son ɓoye tashin hankalin da yake ciki kana ya ce, "Eh, ba komai, ba komai fa Ummi, insha Allah zai farka. In Allah yadda ba wata matsala." Ita kam Ummi cikin rashin gamsuwa da maganarsa ta fara magana cikin zubda kwalla tana faɗin, "Ka faɗa min halin da yake ciki, in ya mutu ne kada ka ɓoye min. Dole in yi imani da kaddara ta." Da sauri Saraliya da ke zaune a gefe su ma bayan sun idar da sallah suka taso. Hayatuddin da yanzu dawo wasu daga masallacin da ke cikin asibitin shi ma ya iso da sauri. Ganin haka yasa Dr. Adnan cewa, "Ummi bai fa mutu ba, zo ku gan shi ma." Kana ya juya cikin ɗakin da sauri suka rufa masa baya. Can suka hango sa kwance ga na'urori su kala a jikinsa. Da sauri suka nufi cikin gadon, idanunsa a rufe baya ko motsi. Abin da zai nuna maka cewa yana da rai shine numfashin shi da yake ja cikin na'urar jan numfashi. Cikin rauni da fargaba jiki na rawa Ummi ta riƙo hannunsa, yayin da hawaye yake kwaranya idanuwan da murya na rawa ta ce, "Saifuddin, wani ne maka wannan illa haka? Waye zalunce mu? Zalunci mafi muni a rayuwarmu. Me muka tsare masa?" A tare ta jero tambayar tare da kife kanta a jikin gadon, ta sake sassanyen kuka. Hayatuddin da shi ma kukan yake ganin dan uwansa cikin mawuyacin hali. Raliya da Raihana duk kuka suke. Dr. Adnan shi ma kukan yake, babu mai rarrashin wani a cikin su. Zuwa can Dr. Adnan ya share hawayensa cikin hanzari ya matso kusa da Ummi. Muryarsa na rawa ya kakalo murmushin dole ya ce, Ummi, ba wata matsala fa, ku kwantar da hankalinku, insha Allah za mu yi duk abin da ya dace. Cikin murya kuka Ummi ta ce, "Adnan, baka ga halin da Saifuddin yake ciki ba, sannan ka ce wai babu wata damuwa? Ka duba ka gani, ni cewa a gaban Saifuddin amma ya gaza dago ido ya dube ni, bari har ya shiga farin ciki kamar kullum saboda gani na a kusa da shi. Lalle Saifuddin ina yana cikin mawuyacin hali." Sai ta kuma riƙe hannunsa ta matse cikin nata tana ci gaba da kuka. Da sauri Dr. Arabi turo ƙofar da sauri, dan duk abin da suke yana jinsu daga cikin ofis ɗinsa. Ya isa ciki tare da ɗora wata na'urar da ke riƙe a hannunsa a saman ƙirjin Saifuddin, dan da alamu bugun zuciyar shi ta tsananta da sauri. Ya ce, "Ummi, ku ɗan je waje, za mu yi aiki yanzu." Da kira Ummi ta saki hannun Saifuddin ta fita tana ci gaba da sharar kwalla. Siraliya ne suka bi bayanta, Hayatuddin kuwa Saifuddin ya ɗauka wanda ya gani a gefensa sannan ya fita. Suna fita Dr. Arabi ya haɗa na'urar da ya ɗaura kan ƙirjin Saifuddin. Kana ya ji yana fuskantar Dr. Adnan tare da cewa, "Haba Dr. Adnan, a matsayinka na dakta bai kamata kana kashe majinyata gwiwa ba. Kamata ya ka riƙa ƙarfafa musu gwiwa, su riƙa sawa a ransu majinyacinsu zai samu lafiya. Amma kai ma ka zauna a gaban su kana zub da hawaye, ai sai ka saka musu kokonto a zukatansu. Tabbas na san shakuwar da ke tsakaninka da Saifuddin. So haƙuri zaka yi ka ba su ƙwarin gwiwa akan samun sauƙin sa. Sai kaga komai ya tafi daidai." A hankali Dr. Adnan ya share hawaye kana ya ce, "Haka ne, amma kai ma ka san akwai babban matsala. Ba zai taɓa iya miƙewa ya tsaya da kansa ba, ba zai iya morar kansa ba, saboda illar da suka yi masa. Saboda illar da suka yi masa a gadon bayansa zuwa ƙugunsa. Ban san ta yadda zan sanar wa Ummi wannan mummunan labarin ba." A hankali Dr. Arabi ya ce, "Na sani, to amma ya zami da ikon Allah. Shi ya halicci Saifuddin kuma shi ya fi mu san shi, kuma insha Allah shi zai zama gatan shi. Yanzu dai ya kamata mu san menene mafita." Shiru Dr. Adnan ya saboda tunanin hanyar da ta fi dacewa, dan dole a wuce da Saifuddin Abuja. Ko da Hayatuddin ya fita, gefe ya koma ya zaro wayarsa daga aljihu, tun jiya take a kashe. Ya kunna sa ne saka wayar Saifuddin a cikin aljihun. Bayan ya kunna wayarsa sai lalubo lambar Ishaq, wato babban abokin Saifuddin. Yana ɗagawa ya ce, "Hello Hayatuddin, yau kuma gaisuwar sassafe za yi wa Hamma Ishaq?" Cikin raunin murya ya ce, "Ina kwana Hamma Ishaq?" Da sauri ce, "Lafiya lau Hayatuddin." Bayan sun gaisa ne Hayatuddin yake ce masa, "Hamma Ishaq, muna asibiti, Hamma Saifuddin bashi da lafiya." Ba ƙaramin tashin hankali Ishaq ya shiga da jin abokinsa a asibiti, wanda jiya da yamma suka rabu lafiya lafiya, sannan kuma yana da tabbacin cewa ba ƙaramin ciwo ba ne zai sa Saifuddin ya kwanta a asibiti. Shi kuwa Hayatuddin katsewa ya koma inda su Ummi suke. Jigumi suka yi kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa, suna nan zaune har gari yayi haske. Karan ababen hawa ya cika cikin harabar asibitin. Motoci da mashinan guragu irin masu tsada da kyau wanda za su iya kaiwa 23, kana sai wasu motocin kusan guda shida wanda suke da tambarin Janafwad, bi ma'ana tambarin ƙungiyar nakasassu ta jihar. Kuma kowane mashin guda mutane biyu ne ke kansa. Haka suka riƙa faka mashin ɗin suna sauka a kansa. Abin mamaki, mutanen duk nakasassu ne. Sai dai ba za ka taɓa tantance makafin ciki ba, domin babu sanduna a hannunsu bare 'yan jagora. Kana suna cikin tsaftatacciyar shiga ta alfarma. Mafi akasarin sun fi kama da ma'aikata. Kuraman ciki ko ba za ka ma taɓa zaton suna da wata nakasa a jikinsu ba. Guragu ko sai dai ka gane da sawun wasunsu da suke a shanye, wasu kuma da sanduna da suke ɗan tokarawa. Gaba ɗaya sun cika haraba asibitin kuma ba hayaniya bare suwa. Suna komai su cikin tsari da wayewa fiye ma da masu ji da gani. Yayin da suke ambatan, "Ya Allah, ka baiwa ɗan uwanmu garkuwar mu lafiya. Idan ka cire mana shi a cikin mu, ba mu sanya za mu kare da rayuwar mu ba. Mun san cewa za mu tagayyara, za mu dawo abin kyama, abin gudu a cikin al'umma. Su mana kallon wasu halittu na daban." Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.